Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan bidiyo insha Allah za mu koyar da yadda ake ganin in an yi odar kayanka, ya za a yi ka gani, a ina kuma za ka gani in mutum ya odar kayanka. Though za ka karɓi email cewar an yi odar kayanka, but however kana buƙatar kai login into Mall wannan domin ka ga yadda kayanka suke. So da fari kana dannawa, let's quickly, za ka danna kan either wannan orders din ko kuma ka danna kan vendors dashboard. So I prefer, na fi zaɓen in danna kan vendors dashboard saboda mu gani daga can, saboda wasu kasu samu confuse. So na danna kan vendors dashboard. So da zarar na danna kan vendors dashboard, zan danna nan kamar yadda muka saba. So na danna, sorry, na danna. So ina danna, abin da zai kawo ni, zan danna kan pro, zan danna kan, sorry, ba pro ba, zan danna kan order. So ina danna kan order, shi na shiga. So da zarar ya buɗe min order kamar haka, kun gani a nan wajen zaka ga list ɗin duka odojin da aka yi. Kun ga abin da yake nuna mun, "No order found", ba na babu wanda ya wani order a store ɗin. To bari ba mu wani simple basics na wannan store ɗin insha Allah. Nan shine yana nuna mana adadin orders ɗin da aka yi. Nan kuma idan order ta yi complete, ma'ana mutum ya karɓa kayansa, ka tura masa kayan yayi, ko da ke bai kamata fara shi ba. Yayin da mutum ya yi order, automatically orders tana pending ne. Gashi nan wajen pending ɗin nan, orders tana pending. So yayin da ka zo kana shirya masa kansa, maybe za ka yi wrapping, maybe kana da sticker na kamfanin ka kake so kamar nan a jikin kayayyakin nasa. So automatically zaka danna mai, zaka saka mai, zaka shigo store ɗin ka saka mai "on process", wanda za a tura mai email cewa to yanzu kana shirya kayayyakin sa. So bayan ka gama shirya kayayyakin nan nasa, idan kayansa na kaya, ma'ana ko kayansa yana hanya, zaka saka mai "on process". Idan mutum ya karɓi kaya, ka tabbatar da ya kira ko an kira ka an ce mutum ya karɓa, zaka saka mai "order completed". So wannan shine. So yanzu me amfanin wannan cancel din, refund, on hold and failure? So me amfanin wannan? So idan mutum ya tura information ɗin yana son kaya, bai bada complete wannan ba, kuma bai bada description ɗin complete me yake so ba, is failed order. So also idan mutum kayansa kana kila wakala, maybe an tura kuɗi ko ba a tura kuɗi ba, ya yi transaction ɗin ko bai, ma'ana mutum ya ce ya tura ma kuma har yanzu baka wannan ba, then you click on "on hold", ma'ana ka yi holding ɗin kayayyakin har sai lokacin da ka samu wannan confirmation. So abu na gaba kuma shine idan mutum ya turo ma kaya kuɗi, ya tura ma kaya ko ya turo ma kuɗi, kuma sai yanzu sai ya kasance kayan baka da shi, kuma kana so ka dawo da mutum kuɗinsa, ko ce ka maida wa mutum kuɗinsa, then you click on "refunded", ma'ana ka maida wa mutum kuɗinsa. So zai samu kuma email cewar ka dawo masa da wannan kuɗin nasa. So also idan mutum ya kasance ya yi saka oda kuma bai tura kuɗi ba, ya ɗauki wani lokaci, maybe ka saka a dokar da cewa in mutum ya oda kaya ya tura kuɗi within 24 hours, kuma ya kai 24 hours ko sati guda kawai oda kake gani babu kuɗin kayayyakin, then you click on this cancel. So wannan shine basics na wannan abin ɗin. But rationally shine a nan za mu ga dukkanin orders ɗin da aka yi dukkan. To idan muna so mu gwada mu ga wannan abin yana aiki, shine mu gwada yin amfani da wani account ɗin mai order kaya da muka ɗora, mu gwada ɗora kaya, sai mai order kayan mu da kanmu. So in muka yi order kayan mu da kanmu, za mu zo mu ga order mu a nan wajen. So this is how it is. So ina muku fatan alkhairi.